Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai suka samu gurin kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Kundu, wanda dai ƙani ne ga gagararren ɗan bindiga wanda kwanakin baya sojoji suka kashe shi wato Usman Modi Modi, kuma kazalika babban kwamanda kasuwar goma ɗan bindigan nan Bello Turji Kacalla, sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaran marigayi wato Halilu Sububu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda jami'an tsaron suka samu nasarar kashe Kundu a yankin na jihar Katsina da kuma kwato wasu makamai tare da kona wasu kayayyaki da kuma tarwatsa sansanin nasu. Tabbas dai za ƙara jin irin nasarorin da jami'an tsaron sojan ƙasar ta Najeriya suke samu a cikin 'yan kwanakin nan baya kashe Halilu Sububu da kuma kashe Baleri da kuma kai Sani Wala Burki, sannan yanzu kuma gashi Kundu shi ma dai ya bakunci barzahu. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasa ne da mako ɗaya kenan bayan kisan wato ƙasar goma ɗan bindigar nan mai gida ga Bello Turji wato Halilu Sububu, rundunar 'yan sanda ta ƙara samun wani gagarumin nasara gurin kashe wato Kundu. Rundunar 'yan sanda ta sake hallaka wani ƙyaƙƙen ɗan ta'adda a jihar Katsina da ya kira da suna ɗan Kundu. Ɗan Kundu. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan Kundu ƙani ne ga kasuwar goma ɗan bindigar nan wato Usman Modi Modi, wanda dai a kwanakin baya dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar hallaka shi. Zagazola Makama, shararre mai bincike a harkar ta'addanci, shine dai ya bayyana haka a shafin sa na Twitter a yau Asabar 21 ga watan Satumba shekara ta 2024. An tabbatar da cewa ɗan Kundu ya yi suna wurin addabar yankin ƙaramar hukumar Safana a dajin Tsaskiya da ke jihar ta Katsina. An yi nasarar hallaka ɗan Kundu ne yayin aron gama da jami'an 'yan sanda da kuma taimakon 'yan banga na wannan yankin. Kisan ɗan Kundu ya faru ne a daren ranar Alhamis 19 ga watan Satumba shekara ta 2024 a ƙoƙarin kai hari inda yake ƙoƙarin kai hari a yankin Kurfi. Jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile harin da suka yi niyyar kawowa da yaransa, inda aka hallaka da dama daga ciki tare kuma da kashe shi karan kansa wato ɗan Kundin, da kuma ƙwato wasu tarin makamai tare da ƙona wasu babura. Tabbas dai jami'an tsaron sun bayyana kan cewa tabbas wannan nasara ba wai iya nasu ba ne, domin nasara ne dai na daukacin al'ummar jihar Katsina ma baki ɗaya da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya. Don fa tabbas ɗan Kundu gagararre ne, kuma kazalika ya shahara gurin kai munanan farmake-farmake, wanda dai tun bayan da sojoji suka samu nasarar kashe Usman Modi Modi, tun daga nan ne dai ɗan Kundu ya waye gurbin sa, inda dai ya zama shine shugaba kuma yake jagorantar wannan yankin. A halin da ake ciki dai, wato shugaban ɗan bindiga na yanzu wato Bello Turji Kacalla, wanda kowa ya fi sani da Turji, halin da ake ciki dai yana ci gaba ne da shiga tsilla-tsilla, kuma tabbas hankalinsa yana gagarumin matuƙar tashi duba da irin nasarori da jami'an tsaron ƙasar ke ci gaba da samu gurin kashe wasu manya-manyan 'yan tayar da kayan baya da suka gagara, wanda hakan ne yake ƙara nuna wa Turji fa kan cewa tabbas fa kwanakin nasa ya zo ƙarshe, matuƙar idan ba wata ƙulla-ƙulla a ƙulla ba, to fa tabbas sojojin Najeriya suna dab da kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla. Hakan ne dai ya sa kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla dai a cikin 'yan kwanakin nan ya fara neman sulhu da wasu al'ummar yankin jihar ta Zamfara, inda da yake ci gaba da ƙara taimakon su gurin ba su tsaro da kuma ba su wasu 'yan kuɗaɗe. Tabbas dai jami'an tsaron sun bayyana kashe wato ɗan Kundu a matsayin gagarumin nasara. Idan ba ku manta ba dai a kwanakin baya ne dai suka samu nasarar kashe wato Halilu Sububu, wanda dai shine babban kasuwar goma dan bindigan da ya koyar da su Turji, kuma kazalika wanda dai shine da yake musu safarar muggan makamai. To a halin da ake ciki kuma sojojin su ƙara samun kashe Sani Wala Burki, wanda kuma ana cikin wannan murnan sojojin kuma su ƙara samun nasarar kashe wato Baleri Fakai. Shi ma dai ana cikin wannan murnan dai, sai dai kuma ana cikin murnan ne, sannan kuma a wannan Alhamis ɗin da ta gabata na shekaran jiya jami'an tsaron su ƙara samun nasarar kashe suka ƙara samun nasarar kashe ɗan Kundu. Tabbas dai wannan nasara ce wanda ya kamata a ci gaba da ƙara jinjina wa sojojin ƙasar ta Najeriya a bisa irin gagarumin nasarori da suke samu gurin kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya.
Haka kuma zalika dai jami'an tsaron sun ƙara samun nasarar kama wasu tarin 'yan tada ƙayan baya mutum 17 tare kuma da muggan makamai, wanda dai halin da ake ciki dai mutanen al'ummar jihar Katsina sun bayyana kan cewa gwara su ma kawai a kashe su nan take, kada ma a ce za a je a yi bincike, domin daga binciken ne za a ce za a tura su kotu, daga kotun kuma daga bisani kuma sai ga an sako su sun ƙara komawa cikin dajika suna ci gaba da ta'asa. Gwara kawai a kashe su, domin tabbas salon da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka fara ɗauka cikin 'yan kwanakin nan na kashe 'yan ta'adda kai tsaye ba tare da an kai su kotu ba, tabbas 'yan ƙasa da 'yan gari sun bayyana kan cewa tabbas suna jin daɗin wannan salon, domin dama 'yan ta'adda ba su da wani amfani. Haka kuma zalika dai a bisa irin zarge-zarge da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ke ci gaba da yawa ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle, wata ƙungiyar matasar jam'iyyar APC ta soki gwamnar akan irin wannan zarge-zarge da yake yi. Matasan jam'iyyar APC sun caccaki gwamna Dauda Lawan kan ta'addanci a jihar. Ƙungiyar Youth Wing Mobilization Vanguard ta zargi Dauda Lawan da neman rusa ƙoƙarin ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Alhaji Ashiru Tukur Sadauki ya fitar, cewar rahoton Tribune. Alhaji Ashiru ya ce abin takaici ne yadda Dauda Lawan ya tsani Bello Matawalle da kuma gwamnan tarayya, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Ya ce halayen Dauda Lawan game da tsanar da yake wa Tinubu da Matawalle na kawo cikas a yaƙi da ta'addanci da ƙaramin ministan tsaron yake jagoranta a arewacin ƙasar ta Najeriya. Suka ce niyyarsa ita ce kashe wa sojoji ƙarfin gwiwa a yaƙi da suke da ta'addanci da nasarorin da suke samu. Babu dalilin da zai saka Dauda Lawan barin aikinsa na shugaban tsaron jihar. Ya kamata a samu haɗin kai da shi domin kare rayukan al'umma, ba wai dai ya ci gaba da zama yana zarge-zargen ƙaramin ministan tsaro akan cewa yana da hannu a ta'addanci ba. Sai dai gwamnan ya mayar da hankali wurin ɓata sunan Bello Matawalle ta kowace hanya. Wannan na zuwa ne bayan zarge-zargen da ake yi wa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da cewa yana da hannu dumu-dumu a harkar ta'addanci da ake yi musamman a arewa maso yammacin ƙasar. Wanda dai gwamnan jihar Zamfara yana zargin ƙaramin ministan tsaro ne akan cewa tabbas yana taimakawa 'yan tada kayan baya. Sai dai kuma ba dai iya gwamnan ba ne ke zargin ƙaramin ministan tsaro, har da wasu malamai, musamman ma dai Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, shi ma dai yana zargin Bello Matawalle wato ministan tsaro akan cewa tabbas shi ma dai yana da hannu a ta'addancin da ke faruwa. Amma sai dai kuma har kawo yanzu dai babu wani yunkuri da ake yi domin ganin binciken ƙaramin ministan tsaron, wanda wasu ke tabbatar da cewa kawai wannan dama kage ne kawai da shari ake yi masa, da gaske ne ai da yanzu an fara yunkurin ɗaukan matakai. Sai dai wasu kuma na ganin kawai dai kawai dai su ne dai masu riƙe da madafun iko, kuma kazalika su ne dai masu mulki, wanda hakan ne dai yasa har yanzu dai ba fara bincike ba. Amma dai duk wanda aka ji labarin yana da hannu a harkar ta'addanci, kamata a ƙwararra bincike kuma a tabbatar al'umma. Haka kuma zalika dai a yau 21 wato Asabar ta Satumban shekara ta 2024 ake ci gaba da gudanar da kada zaɓe a can jihar na Edo, inda dai ana ci gaba da kada ƙuri'a ne a zaɓen gwamna a jihar ta Edo. Al'ummar jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya na ci gaba da kada ƙuri'unsu a zaɓen gwamnan jihar da ke gudana a yau Asabar. Ma'aikatan hukumar zaɓe na amfani da na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS a lokacin zaɓen. Tuni dai aka girke tarin jami'an 'yan sanda a faɗin jihar domin tabbatar da tsaro a lokaci da kuma bayan zaɓen. 'Yan sanda sun kama mutum biyu bisa zargin bangar siyasa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu mutum biyu da take zargi da yunkurin haifar da tarzoma a zaɓen gwamnan jihar Edo da ke gudana a yau Asabar. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar a ranar Asabar, ya ce 'yan sandan sun kama mutane biyu masu shekara 43 da 41 a ranar Juma'a da maraice bayan da suka samu bayanan sirri akan suna yunkurin tada zaune tsaye. Haka kuma zalika dai jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC sun kama wasu mutane da suke zargi da sayan ƙuri'u a zaɓen gwamnan jihar Edo da ke gudana a yau Asabar ɗin. An kama mutanen su uku a wata rumfar zaɓe a yankin ƙaramar hukumar Ego da ke jihar. Jami'an hukumar sun tafi da mutanen maza uku da mace guda. To sai dai gidan talabijin ya rawaito cewa mutanen gari sun nuna turjiya kan kama mutanen, inda suka yi yunƙurin hana tafiya da su. Ɗan takarar jam'iyyar APC mai hamayya a zaɓen gwamnan jihar Edo, Monday Okpebholo, ya ce ya yaba da yadda tsarin zaɓen gwamnan jihar ke tafiya cikin jin daɗi. Yayin da yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan kada ƙuri'arsa, Mr. Okpebholo ya ce hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi abin da ya kamata wajen shirya zaɓen Kuma komai na tafiya yadda ya kamata. Zaɓe sai godiya, ana dab da ceto jihar Edo. Hukumar INEC ta yi ƙoƙari matuƙa wajen shirya wa zaɓen nan. Kawo yanzu dai ba mu ga wata matsala ba, kamar yadda ɗan takarar na jam'iyyar APC ya faɗa. Sai dai shi kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Edo, Asue Ighodalo, ya nuna damuwarsa kan barazanar tsaro yayin da ake tsaka da ƙara ƙuri'a a zaɓen. Yayin da yake magana da manema labarai, Mr. Ighodalo ya yi zargin 'yan sanda da kama 'yan jam'iyyarsa a wata rumfar zaɓe. A rumfar zaɓe ta Uromi 3 ta Uromi 3, wasu mutane ɗauke da makamai sun kama ɗaya daga cikin magoya bayanmu. A ƙa'ida babu wanda zai riƙe makami a rumfar zaɓe, hakan ya saɓa wa doka, amma duk da haka sai ga mutane na abubuwa da ba su kamata ba, suna zaluntar jama'a tare da yunƙurin razanar da mutane, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai. Ya ƙara da cewa wannan al'amari na ɗaure masa kai, kasancewar magoya bayan jam'iyyar ne kawai ake kamawa. Ta yaya za a ce magoya bayan PDP ne kawai za a riƙa kamawa, bayan ga 'yan jam'iyyar APC na nan na aikata abubuwa da ba su kamata ba, amma babu wanda ya kama su? Mr. Ighodalo na PDP na samun goyon baya. Mr. Ighodalo na PDP na samun gwamnan jihar Godwin Obaseki. A da ake ciki dai, ana ci gaba ne da ƙara ƙuri'a a can jihar ta Edon domin dai ganin an fitar da ɗan takarar da zai lashe kujerar gwamnan.